Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. To Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshen ka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi da duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina, wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir, the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
An zo mana da labarin abin da yake tafa da ke.
Sirat ne baya sona. Dan Allah a dawo da hankalinsa gare ni ya so ni.
Me kike so a masa?
So nake ya so ni, ya ji duk duniya ba da yake so sai ni, ya ji ya tsani Hamida.
Wannan shi yafi komai sauƙi. Za ki kawo mana ƙasan ƙafan shi inda ya taka. Za ki kawo mana zanin Hamida take amfani da shi.
An gama, za mu kawo insha Allah.
Yanzu sai na sha kenan? To shi kenan.
Sirat.
Na'am Hamida.
Yadda nake baka wannan lemun, ina mai tabbatar maka zan ci gaba da baka wannan lemun har a ɗakin aurenmu. Na har abada, na ɗauka maka wannan alƙawarin. Sannan zan mallaka maka kaina da rayuwata gaba ɗaya. Zan shayar da kai soyayya irin ta ma'abota begen juna. Sannan zan ci gaba da wadata zuciyarka da kalamai na soyayya. Zan mallaka maka kaina da zuciyata sai yadda kake so ka yi da shi.
Hamida na, ban san ma me zan ce da ke ba. How I wish. Hakika kin saka ni a cikin farin ciki. Zan iya buɗe miki zuciyata ki ga tsantsar sanki tare da ƙaunarki da kuma shauƙin san da nake miki. Hamida, kin saka ni a cikin farin cikin da ban taɓa sanin akwai shi a rayuwa ba. Ke ɗin ta daban ce. Na ji daɗin wannan lamari sosai.
Shin tunanin me kake haka ne?
Wallahi ni na ma manta gaba ɗaya nan wurin.
Gaskiya ya kamata ka dinga sa zuciyarka ruwan sanyi. Ko ba haka ba ne? Ta rayuwar nan fa sai kana haƙuri.
Wa nake gani kamar Siraj? Ba gajiya a gida. Rabon da na ganka tun ranar sallar layya da ka zo ka ɗauke mu a gidan ƙunshi da Hamida da Amira. Ka san an ce albarkacin kaza kadangare yakan sha ruwan kasko.
Ban fahimta ba. Zilihat, ki fahimtar da ni abin da kike faɗa.
Siraj, ni kwa na ji wani labari. Wai dama Hamida ba 'yar Malam Sale ba ce? Tsintatta.
Me kike nufi? Hamidan tawa ce 'yar tsintuwa?
Ƙawata Amira ce ta faɗa min. Ka san ba ni da ƙawar da ta fita.
Abin mamaki. Na kuma bakin ciki kuma ya na ga farin ciki ya mai gurbin abin da kake ciki.
Salim kenan. Magana ake akan Hamida wacce nake matuƙar so a rayuwata. Tabbas ina jin Hamida alkhairi ce a tattare da ni. Kuma sannan babu wani abu da zai sa na guje ta a rayuwa. Ina son ta so irin wanda jiki yake yi wa ruhi. Kuma ai da ita zan zauna ba da iyayenta ba. Kuma sa'an nan wannan zancen ya sa min na ƙara son ta fiye da yadda kowa ma yake tunani. Zan ba ta kulawa fiye da duk wani ɗa namiji yake ba wa matarsa.
Ni da zani so ki kwantar da hankali ki sarjini mijinki ne. La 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 la.
To, masu zuwa lahira da kokon musuki.
Amira?
Na'am.
Kin san me yasa na janyo ki muka zo nan wajen?
A'a.
Ni ka Amira ina son in tambaye ki. Me na yi miki ne Amira kike yi min irin wannan abu?
A'a Hamida. Ni ba abin da kika min, damuwan ki ai damuwa na ne, ba wai bana damuwa ba ne, ina damuwa a raina ne, boyewa kawai nake yi.
Me na yi miki Amira tunda na dawo daga asibiti?
Baki zo kin ce min ya jikinki ba.
Ni ba wai haka ba ne ba, ni kawai fuskar nan naki ne in na kalla tsoro yake bani, ba kamar yadda fuskar take ta da ba.
Amira, ba ni na ɗora a kaina ba. Allah ne ya ɗora min. Idan akwai abin da na yi miki, ki gaya min.
To yanzu so Hamida, so kike in ɗauke ki in haɗiye ki ko kuma in ɗauke ki in dinga yawo da ke kwararo kwararo? Ni na yi tsammanin ma ki ce ma Suraj ɗin nan kin ɗan ban min shi ne Amira, na bar Suraj ɗin nan ki zo ki cigaba da soyayya da shi, kawai sai ki zo kina gaya min irin wannan maganganun, ni ba na so.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa.
Allah goya ba nan majalisar muna nan gurin. Wallahi za ga ta zo ta wuce.
Ke kana tabbatarwa nan shine kan hanyar ta?
Eh, a nan gurin, yes.
Ke kowa ya ɗauki ɗaya.
A dare nake goga ma.
Garus, ka tabbata dai wannan ba zai mana shirme ba ko?
Dan layin su ne fa.
Layin mu ɗaya fa. Ga gidanmu ga gidansu fa. Ina gaya ma a dar ga gidanmu ga gidansu, layin mu ɗaya da ita.
To dai nan dai shine hanyar ta in ta dawo daga A to magana ta kare.
A na hanyar ta ce. Eh, na hanyar ta ce.
Sai mu zuba.
Muna tsaye na ga ta zo ta wuce.
Kai ka tabbata da in ka ganta zaka gane fuskar ta?
Ah, ai ina gaya ma ko ganin ta ne yanzu kamar watan Ramadana haka zan nuna ma ita.
Dar.
Saboda a gabana aka dawo da ita daga asibiti.
Kaffa ka mayar da mu ciki fa.
Shi ya riga ya sani. Eh, shi wanda ya kawo ni gurin ka ya sani.
Ya ƴan mata. Ina ka tabbata wannan dai shine fuskar Hamida.
Ta san ne ita ma, ga gidanmu ga gidansu ba.
Mun ji labarin watsa miki acid da aka yi a fuska. Ina so in ji labarin wai wa'annan mutanen da suka aikata wannan laifin sun bayyana.
Ina ruwanka da wanda ya min, me ruwanka a ciki?
Ke, in ban da kina matsayin budurwar mai gidanmu, da yanzu wani labari ake ba wannan ba. Garus, wannan fuskar ma har ta fi waccar fuskar kyau.
Oga, idan da wanda ya kamata a zarga, wannan yaron Siraj shine suspect na farko da ya kamata a fara zarga, domin shine ya kawo Oga Rabe miliyan 5 akan ya rabu da ni.
Dan akwai wayanda ya kamata a zarga, ku ne ɓata gari, ku ya kamata a zarga.
Ke! Dakata! Ba wai kina matsayin budurwar mai gidanmu ba, kice za kina jifan mu da munanan maganganu. Sabuwar kaza baya hana yanka ta. Ke da muke so mu ɗauka miki fansa akan abin da aka aikata miki, amma kina mana wani zance, kina mana wani gani gani, kina mana tsiwa. Kiyaye.
A wuce haka oga.
Garus, mu zuba.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Yawwa.
Malam, sanda zuwa.
Yawwa. Duk kuna kalau?
Wallahi.
Kak jama'an ku Allah. Allah sa mu ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu baya taɓewa a duniya. Baya taɓewa a lahira, ki dai tsaya ga Annabi Muhammad.
Ai ina tsaye.
Sallallahu alaihi wasallama.
Malam.
Na'am.
Wai yau ka shigo da annashuwa haka, me ke faruwa ne malam?
Allah kenan.
Tabbas.
Shi Allah in ya so rufa maka asiri.
Haka
Yana da dalilai da dama da zai rufa maka asiri.
Tabbas.
Kin ga. Me kika gani a nan?
Malam.
Kam.
Kuɗi.
Me kika gani?
Malam, kuɗi waya.
Ba iya nan ba, ba iya tsabbin a hankali baiwa Allah, ba a hankali. Am.
Malam.
Hamida.
Na'am baba.
Yau ki gaya min abin da masu kuɗi suke karyawa su wuni suna shan ruwa, don yanzu shi za a je a sau.
Baba, ya zaka tambaye kaza hanyar rafi? Ka tambayi dai a baba ka sha labari.
To agwagwa, ba ni labari.
Baba, kaga akwai
Ke, dala da ka tamu. Malam.
Ya zaki hana ta ke kuma?
Malam, ya ba zan hana ta ba. Ai kamata yayi ka gaya min me ke faruwa, a ina ka samo wannan kuɗin.
To, kin san shi Allah Allah ne.
Haka ne.
Alhaji Sani.
Eh.
Kin san duk shekara yana raban zakka.
Haka ne.
To bana dai ni ma Allah ya tsaga da rabo.
To.
Aka kira ni aka yi min wannan irin dankan dankan. Kin koga dole a sharalle a kwatalle a gidan nan a ci tsoka a karya kashi.
Haka ne. Amma Malam, malam saurara.
Ya zo ki man.
Amma kamata yayi kamar yadda aka baka kuɗin nan zakka ne. Kai ma malam ka je ka juya shi, shekara ya zo sai ka ba wani.
Kuma haka ne fa.
To.
Shi dama ita amfanin zakka a ba mai ƙaramin ƙarfi. Shi ma kuma ya juya, in Allah ya yalwata abin baɗi ya ba wani. Kin ga sai a taru ba a sha wahala ba.
Haka ne.
Kuma kin kawo shawara.
Gaskiya ne baba, gaskiya ta faɗa.
Haka ne, haka ne Hamida. Wani yanzu kowace sana'a zan yi. Allah, Allah ka yal, Allah ka.
Malam, kana namiji kana tambayan wani wani sana'a, ga sana'a nan burjin. Ai ka je kawai ka kama sana'a.
Allah, Allah ka dafa min akan sana'an nan da zan fara. Dama fa akwai wata mai rogo da take yawan gaishe ni. Kin ga sai a
Malam, mai rogo kuma me zaka ci da mai rogo? Bayan kuma kuɗi ya samu, me zamu ci da rogo a gidan nan?
A'a, wai na ga in sama miki aboki ya zama, dama ba rashin ƙarfi ba ne ke sa.
Wallahi baba ina bayan ka, dama ni umma ba ta so na. Dama mama ni ba ta so na, wallahi ina bayan baba ne.
Malam, idan dai haka ne, to ba sai ka juya ba. Ka je ka kai masa kuɗi ka ce mun gode, Allah isaka da alheri, mu a wadace muke.
To wasa nake miki, ba wata mai rogo, ku mata da ba abun nan.
Gaskiya ne, gaskiya babu, wannan wasan naka mai tsada ne.
Wallahi Allah har gabana ya faɗi.
Yanzu an sha aje.
To, bismillah.
Duk da haka sai kin wari wasu kuɗi an ba su Hamida sun je sun siyo mana kara. Saboda mu ma mu canza harshe, dan Annabi Muhammadu shi yake gaya mana cewa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kulu min tayyibatin, ku ci daga mai kyau, kamar razaqnakum, daga abin da muka azarta ku, mu kuma gashi Allah ya azarta mu.
sallallahu alaihi wasallam
Goga, wai me ke faruwa da kai ne yau? Na ganka gaba ɗaya a cikin wani yanayi da ban saba ganin ka. Me ke faruwa ne?
Wallahi ina cikin damuwa ne.
Wace irin damuwa kuma? Ban gane ba.
Duk damuwar da kake ciki, ko mutum ka ce mu kashe, yanzu ne za mu je mu kashe shi.
Garus, na faɗa soyayya.
Soyayya kuma?
Wato Garus, abin ma dariya waga, wato kai baka san muhimmancin soyayya ba kenan.
To ai abin da ban saba ji ba ne, kuma ban taɓa ji ka yi maganar soyayya ba, shine abin ya bani dariya.
To ina wannan yarinya da ɗazu muka je bincikar su waye suka zuba mata acid, wato wannan kazar uga Rabi, Hamida kenan, na faɗa da ita.
Ai goga, gaskiya ni ban faɗa da wannan wajen cin.
Wannan yarinya fuskar da aka sa mata ta yi kama da fuskar wata budurwata da muka yi rayuwa da ita a gege. Idan ka ganta ka ga wannan Hamida, ka ɗauka yan biyu ne.
Wa ya sani ma ko ita ce ma bata te ma Allah ya kata nan kuma ya ganta.
Ni duk wani layi na cin amana ba na cikinsa, ba na goyon baya.
Garus, ko kana goyon baya ko da baka goyon baya, ba wadda ya zai hana ni soyayya da Hamida a duk faɗin duniyar nan.
Dai na faɗa kawai shine ni ba na goyon baya.
Wannan ba cin amana ba ce. Duk wani layi da za ka bi ka samu abin da za ka kashe kuma mai kyautata ma ne don yi abu ba wani cin amana ba ce. Ni ina tare da goga. Dama ce kawai duk wanda ya samu ya dama.
Assalamu alaikum.
Barka da fitowa, sarauniyar mata.
Sirat kenan. Ka daina kai ni inda Allah bai kai ni ba.
Hamida, kin wuce duk inda kike tsammani, kuma ki san da sanin cewa duk lokacin da na waye gari na rasa ki, komai nawa ya taɓarɓare.
A'a Sirat, ka daina faɗan haka. Ba na son irin waɗannan kalaman suna fitowa daga bakinka.
Da gaske?
Sirat kenan.
Mutum da ya san abin da zai aura, to wallahi Sirat ka gaggauta farka daga cikin mummunan mafarkin nan da kake, don ba hanya ba ce mai ɓullewa.
Amira ce fa, za ta iya yin abin da ya fi wannan ma. Kuma ki san da sanin cewa tana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa son mu'amalar mu.
Tabbas, ni shaida ce akan haka.
Ina son ki Hamida, fiye da yadda gangar jikina take buƙatar iska. Sa'an nan kamar yadda tsirrai suke buƙatar hasken rana. Ya kamata mu yi sallama kafin baba ya zo ya kore mu ko?
Gaskiya ne, dan ya kusan dawowa ma.
To bari in ji.
To kuma sai yaushe?
Eh to, in dai na je za mu yi waya.
To shikenan.
Na soke hanzari na tunani na faɗaɗa, ta kama zuciya ta taimin shimfiɗa. Na so ta so na gaske tamkar uwa da ɗa, na baki zuciya. Raina ki sanyaya.
Ba abin da zaki gaya. Wallahi ba abin da zaki gaya. Kuma dole a fito min da kuɗi. Kawai dan nemo ko na ce mu zan na ga wata mai rogo, ƙarya nake yi. Kuɗi na za a fito min da shi.
Baba, lafiya?
Wai kuɗin da na shigo da su, wai an neme su an rasa. Ta za a nemi kuɗin nan a rasa?
Dakata baba, ina da magana. Wato Hamida, shigan da kika yi ɗaki abin da kika aikata kenan? Ai na ganki bukar munafuka. Ai na ganki.
Hamida? Hamida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki ji tsoron Allah.
Kaji ya kirma mun baki. Wallahi tallahi duk inda kika san kin kai min kuɗi na ki fito min da su.
Haba malam.
Wani haba malam?
Haba malam. Haba malam. Kada kuɗi ya rufe maka ido, abin duniya ya rufe maka ido. Yaya za a ce wai Hamida ta ɗauki kuɗi?
Adama.
Na'am.
In ba san inda kuɗi na suke ba ki rufe min baki. Dan adam a koda yaushe zai iya canzawa. Hamida, duk inda kika san kin kai min kuɗi na, tunda har kin shiga ɗakin nan ki fito min da su.
Na yadda, amma tun tana jin tsumman goyo malam. Yarinyar nan take hannunka, ka san wace ce ita.
To me yasa kika yadda da ita? Ita wannan din baki yadda da ita ba.
Saboda wannan kasanta.
Kada ba din san buge kike ma. Ah! To bari ku ji. Wallahi zan fita. Kafin in dawo duk inda kuɗi na suke, har ke duk inda kuɗi na ke, in ba haka ba hankalinku zai tashi. Kun ji na faɗi wannan magana? Wa alaikum salam.
Umma, kin ci abin da zai kai umma, kin ci sharri da ta tsora mu.
Kin kyauta. Abin da kike so ya tsaru. Ki ji tsoron Allah, Amira. Akwai mutuwa, akwai isabi. Duk abin da mutum ya shuka wallahi shi zai girba. Shi isa duk abin da kika shuka shi zaki girba. Menene yarinyar nan ta ci miki da kike so ki ga bayanta ne? Ko me sai ki dora mata? Ko me sai ki dora mata? To ya je ya dawo. Ni ma malam ɗin abin ya bani mamaki. Me yasa yake bin magananki har ya ɗauki magananki? Magananki maganan banza na shashanci. Yaya haka Amira? Haba Amira, me yarinyar nan ta ci miki ne? Me ta ci miki ne? Amira, ki fita a ido na fa. Ki fita a ido na fa in rufe fa. Ki fita a ido na.
Ina mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama ba?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mutum.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min Abin da na niyya zan fasa ne.
Mijin Ƙawata.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Sabon kawo muku kayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i. Mu je ka yi wancan motar, mu je, mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin Ƙawata, Mijin Ƙawata.
Amira, ki fita a ido na fa, ki fita a ido na fa in rufe fa, ki fita a ido na fa.
Ya Allah, kana ji na, kana sauraro na, kana gani na. Ya Allah, ya Ubangijin Allah, na roƙe ka. Allah Ubangiji ka gaibu.
Ai gaskiya ta bayyana. Gaskiya ta bayyana. Dole ki fito min da kuɗi na tun har aka ce ba a gansu ba suna hannu. Ko kuma ki bar gidan nan tunda ba gidanku ba ne.
Na gode baba, bakar munafuka algunguma, yau sai kin bar gidan tunda gidan nan ba na ubanki ba ne.
Kuma ki fito min da kuɗi ko ba ki fito ba.
Ƙarya kike yi.
Ke? Kanki kalau? Kanki kalau kuwa? Ita ce satan? Ko dan ta faɗi gaskiya? Ke, ki fito min da kuɗi na. Ko ki bar gidan nan yau.
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri zuwa gobe Allah kai mu sai in fitan ban maka gida.
Makaryaciyar banza, makaryaciyar wofi. Wallahi ba zan kwana da barauniya ba. Kin ji na gaya miki, haɗa kayanki zaki yanzu ki bar gidan nan.
Haba malam, haba malam. Wannan yar kai kare ne tafi da hannunka. Yanzu dan Allah dan Annabi girman ka bai faɗi ba.
Take min baki ke kuma? Wallahi akan samun baki akan wannan maganar zan iya yanke miki mummunan hukuncin da ba za ki ji daɗin shi ba. Ki bi ni a hankali. Na ne in tarbiyyar gaskiya ce wacce ne mata, ni ban mata tarbiyyar sata ba. Ina ta tsinto sata? Ki bar gidan nan, ina tsakar gida ina jiran ki sai na ga fataki cikin daren nan. A ɗauka yanki yanzu ki fito ina jiran ki.
Babu inda za ta, tana nan a gidan nan, babu inda za ki.
Umma, ba komai, bari tashi in shirya in je duk inda zan je, Allah Ubangiji yana tare da ni, Allah zai tsare ni Umma. Umma ki haƙuri kawai, bari in je haɗa kayana.
Kiran waye wannan da daddare haka?
Kai na wanda dare ana kiran mutum haka. Salamu alaikum. Na? Ok, baba su Amira? Ok, to ina yini? Lafiya kalau. Me yake faruwa? Ki daina kukan mana dan Allah, ki gaya min me yake faruwa. Yin kukan nan sai sa hankali na ya tashi. Ya kore ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. To me tai masa, me ya faru? Me Hamida tai da za a kore ta? Amma umma, irin wannan ai kamata ya ce a kira ni a gaya min ga abin da ya faru. Yanzu tana ina? Ba a san inda take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen na ina suke so su sa yarinyar nan ne? Me isa mutane suka sa yarinyar nan a gaba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kawai ki gidana? Matata ce ke? Dama ina neman matata. Ina kuma ta yi? Yanzu nan fa na ga matata ba. Matata?
Hamida kina ina, kin sha gwagwarmaya, duk inda kin kaje mutunci.
الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربهم والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Siraj, irin wannan faɗuwa haka gaba ɗaya da wannan tsohon daren ko sallama babu?
Na kai dai ka bari kawai Salim, akwai ƙura sosai.
Me yake faruwa haka?
Babar su Amira ce ta kira ni. Malam Sala ya kori Hamida.
Ya kore ta? To dan me ya faru ta zai kore ta kenan?
Wallahi ni kaina abin ya ƙona min rai. Na kasa samun sukuni. Ban ma san me zan yi ba a yanzu haka a maganar da ake ciki.
Amma mutum a cikin tsohon daren nan ya kori ƴa mace ba ɗa namiji ba, ya san halin da za ta iya shiga.
Ni ma na yi tunanin Malam Sule ko dan ni ai bai kamata yi wa Hamida haka ba. Kuma yanzu haka ba mu san a wani hali take ba, mu san ina ta shiga ba. Yarinyar ba ta da kowa, ba kowa take da shi ba a yanzu haka ban da wannan gidan da kuma ni da Allah ya bata.
Amma ka yi bincike kuma ba wani dalili kuwa?
Ban yi bincike ba wallahi, domin ko gidan ma har yanzu ban je ba. Ban san da wani ido zan je in kalle su akan maganar ba tukunna.
To yanzu kaga abin da ya kamata a yi shine, tunda yanzu kaga dare yayi, yanzu ƙarfe nawa gaba ɗaya, abin da ya kamata a yi yanzu ka kwanta a nan. Da safe sai mu san ta ina ya kamata mu kama.
Salim, ba zai yi kwana a nan ba. Yadda Hajiya take matuƙar sona, ba za ta taɓa bari na in kwana a wani gurin ba. Zan yi ƙoƙari duk ta yadda za in kai kaina gida lafiya in Allah ya yarda.
Eh to lallai wannan kuma maganar da ka faɗa ita ce. Maganar hajiyan nan. To ba damuwa. Yanzu sai mu ga yadda za mu yi, amma kuma ta yaya za ka yi driving ɗin kai da za ka kanka gida?
Dole in kai kaina gida. Da duk ta yadda zan yi.
To ba damuwa. Mu je sai in ɗan taka ma ko?
Shikenan.
Ya zai, amma fa ka dinga haƙuri fa, ka san ita rayuwar nan dole sai ka abun nan.
Ke baiwar Allah, me kike yi cikin dare a cikin sanyin na haka?
Baiwa Allah, don Allah ki taimake ni. Ki taimake ni a daren nan, ban san ina zan je ba.
To shikenan, zan taimaka miki. Amma sai kin min alƙawarin ba za ki cutar da ni ba.
Wala ba zan cutar da ke ba.
Tashi mu je.
To, na gode.
Hamida kina ina? Kin sha gwagwarmaya, duk inda kin kaje mutuncin ki kaya, shiri irin na shedan ki guje iya wuya. Hamida kina ina? Ki fito na ganki ma.
Wai ya dai na ga kina ta wani ɓaɓɓoye fuska ne, ke kamar wata baƙuwa a baga ki wayayya, ana ganin ki yar gari fitacciya, amma kina ta wani ɓoye fuska. Ki buɗe fuskar ki mana. Ha ba ƴan mata, ki buɗe fuska mana, buɗe fuskar ki, babu kunya. Yanzu rayuwar yanzu an waye, an ci gaba, rayuwar boko ake yi. Babu wani kawai ki gane in kin ga ɗan gari kawai yar ɗan uwan yar gari ne. Ki fita da fitar ki ƴan mata. Yanzu ya ake ciki?
Ki saki jikinki. Nan ɗakina ne. A nan za mu zauna ni da ke. Sannan kuma ki sani duk wanda ya shigo duniya dole sai ya yi haƙuri. Ki manta da duk wata damuwa, ki gina sabuwar rayuwa. Wallahi ni na manta ma zan fita. Kuma a can zan kwana. Alhaji na yana hanya. Zai zo ya ɗauke ni mu tafi gidan hutawarsa. Ko zan dawo sai gari ya waye. Amma da zarar na fita, ki kulle ƙofar ɗakin. Ko da kin ji ana bugawa, kar ki kuskura ki buɗe. Hello Alhaji? Ga nan ina zuwa. Na ma manta. Sunana ‘yar kunama, ke fa?
Sunana Hamida.
Hamida, nice name. Ga abinci? Samu ki ci abinci. Ki rufe ƙofar ɗakin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya. Wallahi na zo miki da wani labari mai shegen daɗi.
Ni ko wace magana ce zaki gaya min wacce za ta sa har damuwar da take cikin raina ta fita?
Hajiya, an kore ta ba.
Ban gane me kike nufi ba.
An kori Hamida daga gida.
Da gaske? Garin yaya haka ta faru?
Dadi na sa ya bawa babansu zakka, muka haɗa baki da Amira ta gidan ta ɗauke kuɗin aka ɗora wa Hamidan.
Allah yan nan.
Allah Hajiya, ni ɗin ta wasa ce?
Gaskiya wannan abu ya burge ni.
Kai, me haka? Ba ka da hankali?
Hajiya, baki ji abin da take cewa ba ne?
In na ji sai me? Kana da hankali kuwa? A gabana zaka daki 'yar mutane? Yarinyar da za ta zama matarka? Ai haɗa mu za ka yi kamara, domin tare ka tarar da mu muna magana. Ishiru ishiru abin. 'Yar mutane a ido na?
Ya haƙuri, ishiru kin ji, ya haƙuri. Ishiru ishiru abinki Amira. Ɓacin rai ne ya sa yi haka, kin ji ko? Ya haƙuri, da zarar ya huce zan sa shi ya zo har inda kike baki haƙuri. Kafa ki gaya kowa, kin ji 'yata?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Adama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Adama. Haba Adama. Dukkan musulmi fa sai Allah ya jarabe shi. Ki ɗauka wannan abin da ya faru jarabawa ce, kuma Allah zai ba mu ikon cin jarabawan nan. Tun safe na fita ina ta gararan ba. Ban ga yarinyar nan ba, ke yanzu gashi har ƙarfe 5 kin sa buta a gaba, kila ma baki wannan sallar ba.
Kaga malam, dakata. Dakata da Ka cuce ni malam, ka cuce ni. Daga kai har ƴarka idan har ba ga Hamida a gidan nan ba, to wallahi ba ku ba kwanciyar hankali.
Adama, ya kamata ki sani yadda kika damu da wannan yarinyar haka na damu da ita. Tun farar safiya na fita. Kwararo kwararo, lungu lungu, babu inda ban shiga neman yarinyar nan ba. Yanzu ma ganin la'asar ta gota na ce bari in dawo gida in duba ko Allah ya sa ta dawo, ni ma in samu abin da zan sa a bakin salati.
Kai ka zo ka ci abinci, to ni tun safen ma ban sa komai a bakina ba. To na yadda za ka ci abinci, kai ka zauna, ni zan ɗauki mayafi zan je neman Zan je neman Hamida mana.
Ki tafi ina, ki tafi ina. Haba Adama. Adama, shikenan. Ki yi haƙuri, babu inda zaki. Ni zan kuma komawa in duba.
Shikenan, rufin asirinka kenan malam. Ka fita ka nemo min ƴata Hamida.
Yanzu dai ki tashi ki alwallan nan ki shiga ki sallah, lokaci wucewa yake. Ki sa yariyar nan addu'a ko Allah zai sa mu dace in ganta. Bari in je.
Don Allah, don Allah ka yi haƙuri, kar ka lalata min rayuwata.
Wallahi zan dai ba ta haƙuri, amma wallahi in dai magana soyayya ce wallahi ba zan. Jidda.
Na'am.
A gajiya.
Lafiya lau.
Hajiya ce ta ce na zo na baki haƙuri.
Hajiya ce ta ce ka zo ka bani haƙuri, ba kai ka zo ka bani haƙuri ba?
Eh a to ni dai kawai ta ce na zo na baki haƙuri, kuma ni na baki haƙuri ba kuma shikenan ba.
To ai bai kamata a ce Hajiya ce ta ce ka zo ka bani haƙuri ba, ya kamata a ce kai tunanin zuwa ka bani haƙuri.
Allah ya baki haƙuri. Amma abin da nake so da ke, in dai magana soyayya ce ki ajiye ta a gefe, in dai kina son mu ci gaba da mutunci da ke.
Soyayya yanzu ma muka fara ni da kai. Kai aure ma za mu yi.
To a yi mu gani.
Ai ko sai an yi in dai Hajiya tana raye.
Ba sai a yi mu gani ba. Wawuya kawai kullum kina kinan kinan gidajen bukunkuna gurin birthday birthday ki ce wawa ne ni da zan tsaya in zo in kwashe ki.
Na rasa inda zan sa kaina saboda ke, ki dawo na ganki hubina kar ki shantake, zan so ki zama uwar ƴaƴana a gaskake.
Wato ka ji labarin Hamida ta ɓace ta tafi yawon duniya kenan. Ai da man barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya rarrafe.
To ke waye sa da ke? Mun saki al'amarin mu ne?
Haba Siraji, ka bi komai a hankali mana. Yanzu da kai mata haka kuma za mu samu mu aika cikin gida.
Da rabu da wannan wawuya, ni da gidanmu sai na wani aika, zo mu je.
Haka za.
Ina kin kaje Hamida, ki dawo gida Hamida. Na rasa inda zan sa kaina.
Lafiya lau, ba gajiya. Lafiya ƙalau, ya mutan gida.
Amma Umma, me dalilin da ya sa baba ya kore ta?
Ba shi da wani dalilin da ya wuce son zuciya, domin ya biye wa wannan shiɗaniyan yarinyarsa da ba ta son zaman Hamida a gidan nan, shine ya kore ta. Kuɗi ne aka bashi ya kawo min ajiya, ina bacci aka shiga aka ɗauke kuɗin. Shine ya tara mu gaba ɗayanmu yake tambayan mu, shine Amira ta ce Hamida ne ta ɗauke, shine ya kore ta.
Haba Adama, me yasa ba kya son a zauna lafiya ne ke? Haɗa ni zaki da yaran nan? Saraju?
Sannu baba, ina yini?
Na gaji.
Na lafiya?
Lafiya. Wato wani abu ne ya faru a gidan nan da bai kai ne dogon fushi ba. Amma sai na yanke hukunci cikin fushi. Wanda yanzu haka ina da na sanin dalilin yanke wannan hukuncin.
Gaskiya ne. To dama annabi yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a son yanke hukunci cikin fushi.
Gaskiya ne.
To amma tunda kuskure ne, ai Allah ya yafe mu.
Ku yi haƙuri. Ina nan ina bakin ƙoƙari na wajen neman ta. Wallahi Siraju, na yi takaicin barin 'yar nan gidan nan. Ladda ta bar gidan nan ko bacci ban iya yi ba. Na ƙawa zuciyar yarinyar.
Ba damuwa baba. Ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda za mu samu nasara wajen nemo ta duk inda take.
Insha Allah.
Allah ya sa. Ban jima da shigowa gidan nan ba. Kuma yanzu jira nake in sake fita. Allah ya sa mu dace.
Bara mu koma.
To ku gaida mutan gida.
Bari a kawo muku ruwa.
A'a, ba damuwa.
Ba damuwa. Mun gode. Wallahi daga gida muke shi.
Haba Adama. Ya kamata ki riƙa sa ma zuciyarki salama. Ke abu baya wucewa a gunki. Yaushe kika taɓa ganin na yi wannan irin dogon fushin? Kuma ɗan adam ai ajazi ne. Ba kya min kallon tara nake ban cika goma ba. Dan na yi kuskure shikenan sai ki ɗauki karan tsana ki ɗora min kuma ki haɗa ni da kowa.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka mun rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Don Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki? Ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce na zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba.
Hakan ma na ɗana maka. Wadda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne na ga mutane na guduna.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce